Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan wuni cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah. Sai kuma just update da Sidra suka fitar ba tare da wani jimawa ba. Dan na je kan update ɗin ma to confirm minti 20 38, sorry. Kamar yadda muka sani, jiya sun yi AMA, to gashi sun sake faɗan ran da za su yi AMA. Our great Sidra family, ya ku al'ummar mu ta Sidra, mark your calendar for Sidra Talk. To ku kasance a ankare, ma'ana ku yi alama a kalandar ku a kwanakin watan, saboda me? A wannan Sidra Talk episode 2, yayi na biyu, when kama ana tambaya yaushe, aka ce Tuesday, a ranar Talata, 28 ga watan ɗaya, da January, 6 to 7, ma'ana awa ɗaya da last year na PM na dare, watan Mecca time kenan. When live on YouTube, a YouTube za su yi, and X. Ga site ɗinsu na YouTube, ga username ɗinsu, ga shi kuma X sun bayar. Watch entrepreneurs pitch their idea from sidrastart.com. Kasance kuna kallon entrepreneurs a yayin da suke baza kolin su na ilimi a kan Sidra Start. So Allah ya datar da mu, alfarman Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma abin da ya janyo hankali na sosai, kamar yadda kuka gani, mai wannan account da DeFi Investor, a mai suna account ɗin kenan, sai posting wannan rubutu. Some people kidnapped the Ledger co-founder, cut his fingers off and asked for a 100 BTC ransom. Dalili da yasa kenan wasu lectures na baya nake ba 'yan uwa shawara, masu sauraron mu, ku yi ƙoƙari. Yanzu Pi ya fara zama ruwan dare ga al'umma. Mutum, some of the people are envy, jealous, kun gane, mutane na da baƙin ciki da hasada. Lokacin da ake wannan abin ɗin, an ce a zo a yi, mutane ba su mayar da hankali ba. Sanda suka ga abu ya tabbata, abu ya tabbata, abu ya zo gaba. Sannan na gaya muku, wannan gida akwai case ɗin da aka yi, aboki ya kashe shi, ya ɗauko shi ya refer nashi a Pi ɗin fa, saboda me? Ya san abin da za ta zama, to bari ya janyo shi a matsayin abokin shi. Shi kuma da ya zo ya fara yi irin baƙin cikin, to ai ya jima da fara kafin ni na shigo. Dalilin da ya sa ya sanadin rayuwarsa kenan, ya kashe shi. To Allah ya datar da mu, ya samu amfani abin da muke tara. Shi yasa na baku shawarwari a baya, kowa ya je kashe account ɗinsa, a balance ɗinsa da yake nuna kan account. Ɗan 200, 500, 1,000, 2,000, 3,000 kake da shi, 5,000 kake da shi. In ka kashe dai, mutum na ganin ya san kana mining amma bai san balance ɗinka ba. Sannan kuma yawan surutu da muke, duk discussion da za ku yi da mutum, kar ka gaya masa me kake ɗauke da shi. A ya san kana mining ɗin ma kaɗai shi ma hatsari ne. A tsaya iya wannan, you can manage and minimize the risk of wannan. Amma idan aka ce mutum ya san ciki da wajenka, akwai matsala, akwai matsala. Gaya ma mutum balance ɗin Pi ɗinka ko Sidra ko wata digital asset, ku sani hatsari ne. To kuna gani, wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Aka ce maka wasu mutane 'yan kidnappers sun kama ko Ledger co-founder na mene, a Ledger co-founder na wata ma'aikata da ya shafi wannan harkar mu, cut his finger off, sai suka yanke yatsarsa saboda me? Ya tabbatar ma 'yan uwansa ba wasa yake yi ba. A kawo menene ransom ɗin, kuɗin fansa, a kawo Bitcoin guda 100. Bitcoin as of yanzu da nake wannan magana, dala dubu ɗari da nawa da huɗu da biyar, a wannan tsakani yake yawo. As of last da na duba, da huɗu da wasu ɗigo ne, 104,000. To dala 104,000 so 100, abin da suke buƙata a matsayin ransom kenan. To kun gani, this is one more reason why you should never flex your gain. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa kar ka nuna alfahari da kayi kuɗi, kayi kaza, kowa ya san abin da yake yi. Shi yasa lissafin da muke kai, dai mutane za su daure a tafiya haka, Allah dai mana, insha Allah. There are many psychos in this world. Akwai wanda fa ba hankali bane gare su. To ka san yadda za ka yi ka baje kolinka na dukiya. Kidnap Kidnapped co-founder of French crypto firms Ledger had his hand mutilated. Waton an kama shi, wanda aka kama, 'yan kidnapper suka kama, wanda yake daga ɗaya daga ciki co-founder, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka samar da wannan kamfani ta crypto ta ƙasa ta France, Ledger sunan kamfanin kenan. An yanke hannunsa, an yanke hannunsa. Duk da dai a labarin ɗin akwai menene za a ce, ambiguity statement ko contradictory statement ɗin ce. Akwai bambanci tsakanin finger, in aka ce finger yatsa ake nufi, in aka ce hand kuma dungun hannu ake nufi. Kun ga a nan dai sun ce a hand, to kaga shi kuma wanda da ya wallafa a shafinsa na Twitter shi ya ce finger, amma ga asalin da ya fito da samo labarin shi ma, tun daga shi ya ɗaura yadda rubutun ma yake. To saboda haka mutane su san abin da yake gabansu. Pi ɗinka kasancewa arziki ne wanda Allah ya baka, kuma ba naka kai kaɗai ba ne, wanda za ka yi hidima ne, amma ban da almubazzaranci. Lokaci na ta karatowa. Allah ya ba mu cikakken nasara kamar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga naku Nuruddin Yau Musa ke magana. Wassalam.